Assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar da sawaye na Alhamis, muna 21 ga watan Nuwamba, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar da muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban kasa, inda a wannan rana ta Alhamis ne shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya jagoranci zama na shawarar majalisar ministoci da ta gudana a fadar shugaban kasa. Yayin wannan zama na wannan rana ta Alhamis, an samu halartar ministoci ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Yayin wato zaman, muhimman kudurka ne za a zartar, kuma za mu zo muku da karin bayanin wannan zama a cikin shirinmu na gobe da yardan mai duka. Idan mun je a jihar Tilaberi, inda a ranar jiya ne gwamnan jihar Tilaberi, Laftana Kanal Maina Bukar, ya jagoranci sayan wato albarkatun noma zuwa ga manoma a hukumance. Wannan yana daga cikin shirin gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP, Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman na taimakawa wato manoma, musamman ma domin ganin cewa an taimaka musu don rage musu radadi, musamman ma kan albarkatun wato noman da suka wato girbe. Wannan tsarin da aka kaddamar da shi a faɗin wannan kasa ta mu ta Nijar a jihar Tilaberi, abokan aiki mu, musamman ma Sa'adatu Abdulrazak Kelesi, ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Mun taho hamdullahi tare da gwamna na jiha na Tilaberi, mun zo a yi lancement na sayan abinci ga gurin wanda suke noma shi, gurin manoma. To alhamdulillah, da muka zo, manoma sun kawo abinci da dama, akwai hatsi, akwai wake, akwai wanda suna kawa kaɗan-kaɗan haka cikin tasa, akwai wanda suna kawo buhuna, akwai masu ton-ton ma suna kawa. Saboda kuɗin da gwamnati ya ba da, kamar shi hatsi da shi dawal gona, za a saye su a jika 25 buhu na wanda yake da nauyin kilo 100 kenan, wanda yake ɗaukan tiya 40 shine za a saye shi jika 25. Shi kuma wake za a saye shi kamar jika 27. Abin da za a saya a yanzu su ne nan zuwa gaba, zuwa 'yan watanni kaɗan, za a maido kuma a saida musu su wanda suka saida, za a saida musu kuma cikin rahusa. Shine kamar vente à prix modéré wanda gwamnati take yi, za a saida shi kamar jika 13 ake saida. Kenan abin zai amfani manomi ne, zai amfani talaka ne.
Har yanzu dai akan wannan tsari na sayan albarkatun noma zuwa ga manoma da gwamnatin shugaban kasa ta ɗauki aniyar yi, da a hali yanzu ake ci gaba da gudanar da shi a faɗin wannan kasa ta mu ta Nijar. Idan mun je a gundumar Gure, inda daga nashi waje shugaban wannan gunduma ta Gure, Komanda Abdu Halilu, ya jagoranci wato sayan albarkatun noma zuwa ga manoma a hukumance a kasuwar wato garin Guidiguir, da a hali yanzu ake ci gaba da gudanar da wannan domin aje su a cikin rumbun tsimi na wato kasa. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Hadiza Yakuba, ta aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan sabga da ta haɗa ɗokacin hukumomi na bariki da na gargajiya, jami'an tsaro da al'umma da dama da suka amsa goron gayyata, ta biyo bayan tsarin nan da gwamnati ta fiddo na sayan cimaka, musamman ma hatsi, wake, dawa a hannun manoma na gida da kuɗaɗe don a saka shi a cikin rumbun tsimi na wannan ƙasa tamu. Don haka a departamentin Gure, musamman ma a commune rural ta Guidiguir, Préfet na departamentin Gure, Komanda Haruna Halidu, ya ƙaddamar da soma sayan abincin a hukumce a hannun manoma a kasuwar ta Guidiguir. Mu bayyana muku da cewa manoma da dama sun kawo albarkatunsu su saida don rage wasu raɗaɗi na al'amuran yau da kullum.
Mutane mu yi kishin ƙasanmu, abincin saboda namu ne fa, kuma muka saida ma kanunmu. Yanzu magazin ne za a kai shi a aje nan ta Guidiguir inda muka saye shi, za mu aje shi ne sai lokacin da kuka buƙace shi za ku dawo. Kun saida muna gwamnati jika 25, shi kuma gwamnati hallo zai ɗauko kuma ya maida muku shi akan jika 13. Kenan kamar kun kawo a ajiya ne, a aje muku, lokacin da kuke buƙatar shi ku zo ku miƙa ɗan alawus na hakon da aka yi muku, ku amshi abin ku kuma ku je ku ci shi ba. To haka ne muke fata. To Ubangiji Allah ya tabbatar da.
Mu bayyana muku da cewa manoma da dama sun kawo albarkatunsu su saida don rage wasu raɗaɗi na al'amuran yau da kullum. Mu ƙara shaida ma jama'a da cewa shi dai wannan sayan abinci a hannun manoma ya shahi dukkan faɗin ƙasa gabaki ɗaya.
Har yanzu muna jihar Damagaram, inda a ranar jiya Laraba ne aka gudanar da wani ƙayataccen biki na cikon shekaru 30 da soma watsa shirye-shiryen gidan rediyo da talabijin na RTN a fuskar jihar Damagaram. Akan haka ne aka shirya wani ƙayataccen taro da ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya, ciki har da gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo da sultan na jihar Damagaram. A jawabin sa na lale marhabin zuwa ga mahalarta wannan biki, darakta na wato gidan rediyo da talabijin na RTN na fuskar jihar wato Damagaram, Alhaji Kasum Mutari, ya yaba matuka kan yadda sabon darakta na ƙasa na gidan rediyo da talabijin na RTN, Alhaji Abdullahi Kulubali, ya yi komi domin ganin cewa an gudanar da aiki cikin wato yanayi mai kyau, musamman ma kan wato wannan nauyi da shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suka mika masa domin ganin cewa ya aiki mai kyau a ya wato zamaninsa. Abokan aikin mu na jihar Damagaram, musamman ma Usmailu Usman, ya aiko mana ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan shagulgula na zagayowa shekara 30 da soma watsa shirye-shirye na tashar gidan rediyon jihar Damagaram an soma ne da take na ƙasa, bayan nan sai aka yi addu'a, sai aka shiga jawabai daban-daban. A cikin jawabin shi na barka da zuwa, babban darakta na gidan rediyon jihar Damagaram, Kasim Mutari, ya kai godiyar shi da duka sauran jagorori wanda suka jagoranci wannan gidan rediyo na jihar Damagaram, wanda su guda 16 ne suka gudanar, wanda a yau shine na 17, ganin irin aikace-aikace da suka zartas a tsawon wannan shekaru.
Muna cikin wannan zamani na majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, muga ya cancanta cikin ƙoƙarin da ake tun lokacin da sojan ƙasar nan suka ɗauki ragamar mulki a ƙasar nan 26 ga watan Juli, ce to yana da kyau wannan biki mu yi shi a ƙarƙashin jagorancin ragamar wannan tafiyar mulki na CNSP, a sahun gaba mai girma shugaban ƙasa Général de Brigade Abdourahamane Tiani da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Saboda haka duk irin shagulgulan da za mu gabatar insha Allah da yau da safe da yau da maraice za su ba da ƙarfi bisa kan wannan kokowa da ake don neman cikakken 'yanci a cikin ƙasar nan tamu. Amma kuma kamar yadda aka sani, gidan rediyo sai da ma'aikata, sai da ƙwararrun kayan aiki. Alhamdulillah, tun lokacin da Allah ya sa babban shugaban wannan kamfani Abdullahi Kulubali ya jagoranci wato wannan gida da majalisar sojoji da mai girma shugaban kasa da firayim minista suka dora masa, alhamdulillah, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske don saka mu cikin sukuni nagartacce mu samu mu tafiyar da wannan aiki na kasa.
Ɗaya daga cikin iyalan da aka sa sunayensu, musamman ɗakin watsa shirye-shirye Alhaji Umar Jibo da babban ɗakin shawara Salle de Presse da aka sa sunan Alhaji Mamman Kanta, ya kai godiyar shi bisa kan karamcin da aka musu. Sai aka saurari jawabi na mai martaba sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru, inda yake cewa.
Muna kuma matuƙar godiya da ƙoƙarin da waɗannan shugabanni na gidan rediyo da talabijin na jiha suke yi a kowane lokaci, ba dare ba rana, a kowane lokaci suna koko da za su yi su wallafa labarai da irin abubuwan da ake ciki da zamanmu na ƙasa. Allah ya saka musu da alheri.
Daga bisani an saurari jawabi na wakiliya ta babban darakta general na RTN, Abdullahi Kulibali, shugaba ta gidajen redika na jihohi, Maimuna Tambo, inda ta kai godiyarta bisa kan irin Kama da aka yi wannan gidan rediyon jihar Damagaram da yake watsa shirye-shiryen shi tsawon shekara 30, kuma ta kai godiyanta da sunan darakta janar na kamfanin RTN ga magabata na jiha da suke kama ma wannan gidan rediyon jihar Damagaram. Daga nan sai aka saurari jawabi na soma wannan shagulgulan daga bakin mai girma gwamnan jihar Damagaram. Bayan ya kai godiyar shi da sunan magabata na koli, a sahun gaba shugaban kasa General de Brigade Abdulrahman Tchiani da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda yake cewa:
Wato jama'a, wanga gidan radiyo Allah ƙara sa mashi albarka. Amin. Mu dai a sunan mu na hukunta na jiha mun yaba musu. Domin duk aiki wanda shugaban ƙasa ya damƙa mana, suna cikin wanda ke kama mana mu isar da wannan aiki ta hanyar ba da labari, ta hanyar bi sau da kafa, ta hanyar shige da hice. Duk inda muka sa kafa, to na tabbatar da mun sa kafa tare da 'yan gidan radiyo na wanga gidan radiyo mai albarka na jihar Damagaram.
Bayan ya ƙare jawabin shi na ƙaddamar da soma wannan shagulgula na ƙofa buɗe, daga nan sai aka yi amfani da wannan dama babban darakta na gidan rediyon jihar Damagaram da ya ba da takarda ta yabo ga mai girma gwamnan jihar Damagaram. Bayan nan sai aka ba da takardar yabo ga mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru, kuma da babban darakta janar na kamfanin RTN Abdullahi Kulibali. Da a ciki an ba da ga wanda suke kata su gudunmuwa daga gidan rediyon jihar Damagaram kamar su Alhaji Nasir Ibrahim PDG da Alhaji Yahya Mambar DG na babban asibiti na nan Damagaram Hospital, da kuma mai ba da shawara da fada shugaban kasa Alhaji Muhammad Sule Dan Fiti. Daga nan kuma sai aka shiga aka kai ziyara gurare daban-daban, kuma inda aka sama studio na watsala shirye-shirye sunan Alhaji Umma Jibo Birni. Daga nan ita kuma ɗaki wanda aka sani na shawara na Salle de Presse, shi kuma daga yau ya ɗauki sunan Alhaji Mamman Kanta. Mu bayyana muku da a gurin wannan shagulgula an samu kasancewar hukumomi na bariki da gargajiya da manya-manyan limamai da malamai da musamman ɗalibai da sauran al'umma na birnin Damagaram.
Idan mun je a jihar Diffa, inda a wannan safiya ta Alhamis ne gwamnan jihar Diffa Janar Brigadier Muhammad Ibrahim Bagadoma tare da rakiyar wato mukarrabansa suka gudanar da wayansu ziyarce-ziyarce, musamman ma a cikin jami'o'i daban-daban gami da gida asibitin nan na Mère Enfant. Sun je ne domin ganin wato yadda suke gudanar da aikin su. Abokan aikin mu na jihar Diffa, musamman ma Abdulrahman Bukari, ya aiko mana karin bayani a cikin wannan rahoto.
Ita dai wannan fitar ta yau da safe ta ba gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma damar ziyartar ayyukan nan na gina hanya mai tsawon kilomita 1.5 a nan cikin jami'ar Difa, ayyuka kuma wanda a halin yanzu ke tafiya yadda ake so.
Tsakanin ƙofar shiga da can inda yara suke ɗakin karatu yana da ɗan tsawon kilo 1, kuma wurin rere ne sosai, da su malaman da suke koya karatu, da su ɗaliban da suke ɗaukan karatu, da sauran ma'aikata da suke aiki a nan university sukan sha matsala ƙwarai ganin cewa sun kai wurin da ya kamata su je su ɗauki karatu ko su yi aikinsu. To shine muka kai kukanmu wajen Ministère de l'Équipement, kuma aka samu entreprise wanda za ta yi mana wannan hanya kilo 1.5. Mun je mun tarra su suna cikin aiki, ko da yake akwai wasu 'yan matsaloli da suke damunsu a yanzu. To insha Allahu za mu ciwo kan wannan matsalolin don ganin cewa sun ci gaba da aikinsu ba tare da wani tangarɗa ba.
A nan cibiyar Centre Mère Enfant, likitar da ke kula da ƙoshin lafiyar uwaye mata da kuma yara ƙanana, gwamnan jihar Diffa General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya samu cikakkun bayanai kan zancen jan ƙoƙari da jami'an kiwon lafiya ke ci gaba da aiwatawa domin wuce gaban matsalar masassarar cizon sauro da ake fuskanta a wannan lokaci da muke ciki.
Sanin kowa ne cewa bana an samu cutar paludism, zazzaɓin cizon sabro, har ba kaɗan ba, saboda yara da ma manya sun wahala ƙwarai, har an samu rasuwa ba kaɗan ba. To wannan watan da ya huce da ya shuɗe mun tahi mun tarra su, mun yi kuma tanadin wasu abubuwa da ya kamata mu yi ganin cewa mun shanyo kan matsala abin. Mun yi bakin ƙoƙarinmu, kuma shi ne muka koma mu gani irin sakamakon da ya kamata. To alhamdulillahi mun tarra yanzu dai harkar palu wannan ya fara ragewa, ya fara ragewa. Kuma abin da ya sa akwai Dalili na farko shine duk wurin da ruwa yake kwanci, saburo yana yaɗuwa, to duk ya fara bushewa. Kenan yawan saburan ya ragu. Magana ta biyu shine mutane da su hukuma da sarakan gargajiya da su ma'aikatan gidan likita, kowa yana bakin ƙoƙarin shi ganin cewa an waye ma mutane kai kan matakan da ya kamata su ɗauka don ganin sun kiyaye zazzabin cizon sabro. Ministère de la Santé sun taimaka mana da magani har ba kaɗan ba. Kuma yanzu haka zancen da nake, akwai motoci da suka ba mu, ambulance ambulance suna nan tahe, za su zo cikin jihar Difa. Su ma masu hannu da shuni sun taimaka da magunguna da ɗakin shan magani da dai sauran kayan aiki. Kuma su kansu ma'aikatan babu dare babu rana suna tsaye kan marasa lahiya. Sun yi bakin ƙoƙarinsu kuma suna cikin yi. To ina so in yi aiki da wannan dama da kuka bani don isan musu da sahihiyar godiyanmu a sunanmu da sunan dukkan jihar Difa.
Matakin ƙarshe na wannan rangadin ya kai gwamnan jihar Difa tare da tawagar shi akan gandarin CBLT, wanda ya fuskanci matsalar ambaliya a kwanakin nan da suka gabata.
Sanin kowa ne cewa wannan dangarama da aka yi ta hoshe kuma an samu ambaliyar ruwa. In da a ce babu wannan dangaramar, da ban san irin abubuwan da za su faru ba, ba ma a nan cikin gonakan wannan ba, hal a cikin garin Difa. To Allah da ya kiyaye ya taimaka mana, wannan dangaramar ta kare, ko da yake a ƙarshe ta abin ya hi ƙarfinta, ita ma ta hoshe. To mun zo ne mu gani in lokaci ya yi da za a sake gyara ta a ci gaba da aiki. To kash, lokacin bai yi ba har yanzu, sai an yi ɗan jira, saboda kamar yadda kuka gani har yanzu akwai ruwa. Akwai ruwa a nan, akwai ruwa cikin gonakai, akwai ruwa cikin 'yan hanyoyin da suke kai ruwa cikin gonakai. Kenan dole sai an ɗan yi haƙuri. Amma duk da haka nan mun samu tabbacin cewa sauran gonakai da suke nesa da nan wurin su ana iya yin noma a cikinsu. Har ma mutanen masu aiki a can sun riga sun yi shibkar alkama. To muna fatan Allah sa a yi aiki lafiya, Allah sa a ci amfanin wannan wahalar da ake nan ana yi, Allah kuma ya sa mu ga ƙarshen, mu ga cewa wannan ruwa ya ja baya don saboda a sake gyara wannan aikin da aka yi don saboda gobe.
A wannan fita dai ta yau da safe, gwamnan jihar Difa Général de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma na tare da rakiyar nashi mataimaka, waɗanda su ne shugabannin ma'aikatun bariki na soji da farar fula.
Daga nasu waje, gamayyar ƙungiyoyin nan na fararen hula na Synergie a ranar jiya ne suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai. Yayin wannan zaman taro na manema labarai, wa'annan ƙungiyoyin sun bayyana godiyarsu zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa, musamman ma mazauna birnin Yamai, kan karɓar kiransu da suka yi a ranar wato 16 ga wannan wata na Nuwamba da ya gabata, yayin wani wato jerin gwano gami da taron gangami da suka gudanar a nan babban birnin Yamai. Ƙungiyoyin sun bayyana godiyarsu zuwa ga dukkanin mazauna birnin Yamai kan yadda suka karɓi kiransu, kuma sun bayyana cewa su kasance a shirye domin za su sake kiransu don ƙara nuna goyon bayansu zuwa ga gwamnatocin ƙasashe guda uku na AES da suka hada da Niger, Burkina Faso da kuma Mali. Abokan aikin mu sun mana ƙarin bayani ta bakin Muhammad Alkabir, ɗaya daga cikin shugabannin waɗannan ƙungiyoyin, ga abin da yake cewa.
Da hutowa dafifi da mutane suka yi ran 16 ga watan Nuwamba sanadiyar jerin gwano wanda muka tsara na mu huto mu ce a'a, ba mu so a yi zaɓe, a'a, ba mu son kuɗin sefa, a'a, ba mu son harkar CEDEAO. Al'umma ta huto kuma mun ji daɗi, saboda ya nuna muna da har yanzu al'umma bata gaji ba, kuma ba za a ƙara gajiya bisa zancen ƙasa. Godiya ta musamman muna yin ta ga duk ƙungiyoyin hararen hula, ƙungiyoyin tsohin soji, ƙungiyoyin 'yan makarantu, ƙungiyoyin mata da suka huto dafifi, da ƙungiyoyin duk waɗanda ba za mu iya zana su ba duka gaba ɗaya. Tsintsiya maɗarminki ɗaya, Allah guda muke ma ibada, kan in yi maganan wa'yancan tabbasan namu. To muna muku godiya, muna muku dubun godiya da fatan alheri, kuma muna cewa kokuwa yanzu muka fara ta. Magana na biyu shine, mun ce kokuwa yanzu aka fara ta. To yau mun ga an ɗan yi tarzoma a wajen babban kasuwan Yamai. Muke kira Muke durƙusawa muna kira ga hukumominmu na a sassauta ma al'umma, saboda harkar har yanzu dai kwanciyar hankali bata kwancu ba. Akwai munafikai da ke so su taɓarɓarar da ita, kan mu ba su dama. Su kuma 'yan ƙasa, al'umma, 'yan kasuwa, muna kiransu na su ma hukuma biyayya, saboda sa tsari abu ne mai amfani a cikin wannan zamanin wanda ake so a yi ta da zaune tsaye a cikin nahiyarmu, a cikin ƙasarmu. Kenan duk abin da hukumomi suka ce a yi, a yi ƙoƙari a bi. Magana na uku shine, kun ga dai yau abin da ya sa muka zo muka yi wannan taron manema labarai a nan gidan Mahatma Gandhi, saboda akwai abokananmu 'yan horar hula na duniya waɗanda ke kokuwa da mulkin danniya da duk wanda yanda ake taka talakawa, da suka zo a babban birnin Yamai domin su kawo mana goyon baya gaba ɗaya mu 'yan nahiyar Sahel. To sanadiyar wannan ba mu iya zama a gidanmu mu ce za mu yi wannan taron manema labarai, sai muka yi shi a nan saboda mun zo wajen gwagwarmaya. Sanadiyar wannan kuma su wa'yan baƙin da suka zo babban birnin Yamai, ƙasashe fiye da 30 ne suka zo. Muna kiran al'umman babban birnin Yamai, kamar yadda kuka huto dafifi, gobe in Allah yarda za a yi jerin gwano daga nan Mahatma Gandhi zuwa Place Thomas Sankara, wato kusan babban commissariat central na Niamey, wanda za mu nuna ma wa'yan ga abokanan gwagwarmaya na duniya gaba ɗaya da ƙasar Nijar, al'ummar Nijar jarumai ne, suna so su ga jarumtan mu musu da gamunan. A ƙarshe muna ma kowa addu'a, muna ma ƙasar mu addu'a, Allah ya ma ƙasar mu albarka, Allah ma shugabanninmu uku, Général Abdourahamane Tiani, Général Assimi Goïta da Capitaine Ibrahim Traoré, Allah kare su da maƙiya, Allah aza su kan maƙiya na cikin gida da na waje. Kuma al'ummar Nijar, Allah mata albarka. 'Yan uwa batattu waɗanda ba su gane ba, Allah shiryo su su gane su komo. Waɗanda ba su da rabon ganewa, to Allah ya muna maganin su. Kuma ko gobe wata ƙungiya ta kira al'umma na su huto bisa zancen ƙasa, to kar a yi kwana a huto.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah zan sake dawowa tare da ku da su labarai full, amma a hali yanzu nake fata Allah mai kwa mai komai.